Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shahararren mawaƙin nan wanda ake kiransa da suna Mai Dubun Isa ya fito ya nemi afuwar 'yan ɗariƙar Tijjaniya a game da zagin shehunansu da malamansu da yake yi a kafafen waƙoƙinsa da yake yi. Inda idan ba a manta ba, a yanzu haka Mai Dubun Isa ya haura wata ɗaya kenan a gidan yari sakamakon ƙararsa da aka kai ya zagi babban malamin addinin Musuluncin nan na jihar Kano, wato Shehu Tijjani na 'yan mota, wanda a baya ya zazzagi Shehu Ibrahim, wanda a yanzu haka tura ta kai bango aka kai shi ƙara kotu, kotu ta garme kame shi. Insha Allahu a yanzu za mu haɗa ku da shi Mai Dubun Isa a ji ya ce ya fito ya ba da haƙuri game da abubuwan da ya yi na laifi da yi wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya na zagin shehunansu da ya yi. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Usman Muhammad Tahir, wanda ake kira Mai Dubun Isa. A kwanakin baya da suka gabata na yi bidiyo wanda nake bayani akan wato ainihin a shehin malami Shehu Tijjani 'yan mota da kuma Shehu Ibrahim Inyass, wanda hakan ya jawo mabiya suka ji basu ji daɗi ba. To mun janye wannan magana ta kama suna da kuma nuna hoto, kuma nan gaba duk wanda abin ya ɓatawa muna ba shi haƙuri akan ba manufanmu kenan da mu ɓata wa al'umma ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sunana Muhammad Albakari Mika'il, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin ɗariƙar Tijjaniya wanda muka yi ƙorafi akan Usman Mai Dubun Isa a kotu sakamakon wasu jawabai da ya yi akan Shehu Man Tijjani Zangon Bare Bari da kuma Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas rahimahullah, wa'inda jawaban suka ƙunshi cin zarafi da cin mutunci da reni. Wato wannan sai muka gan shi ya rufe ido, shi sa mu ma muka rufe ido muka kai shi kotu. Wanda to aka zo kotu yau, an kafin yau din an ta kaiwa da komowa wajen neman alfarma da neman tuba da cewa ya yi kuskure, a zo a yi sulhu. To shine muka amince daga baya a yi sulhu, kuma muka sa sharuɗan sulhu guda uku. Na farko, ya janye kalamansa na baya wanda ya na ɓatanci, sannan kuma ya ba da haƙuri ga iyalai na shehi da kuma masoya wanda abin ya ɓata musu. Na uku kuma, kada a sake samunsa da jawabai ko bayanai wanda ya shafi ɗariƙar Tijjaniya ga baki ɗaya. In yana yi, yana yi, in ba ya yi, ya je lakum dinukum waliya dini.
To ya janye da?
Eh, ya yi janye, ya yi jawabi, ya janye, kuma yanzu an yi takarda, za mu koma gaban alkali domin ya yi hukuncin wannan sulhun. Wato ba kes muka kashe ba, mun rataye kes ne da sharuɗa. In ya ci gaba da biyayya sharuɗa, to kes yana nan a rataye. Idan kuma ya karya ɗaya daga cikin sharuɗa, to za a koma ruwa.
To a gurin ku yanzu misali kun gamsu da janye da yake ne, kun gamsu da?
Mun gamsu, mun gamsu.
Misali, wai wani zai ce akwai alaƙa ta wani abu ne misali da har ta kai ga
To, kamar da na ambata ɗazu, ya rufe ido. Shehi Malam Tijjani rahimahullah shi ne wanda ya aurar da kakarsa, ya mata kayan ɗaki, kuma ta haifi babarsa, ita ma babar tasa ya aurar da ita, ko ba haka ba? Ita kuma ta haife shi, kuma ya zage shi.
Kenan shi ma ɗan gida ne.
Kaga shi ma ɗan gida ne. Saboda haka kaga zagin cikin gida ne yake yi. To kaga ya rufe ido kenan. Shi sa ba mu ji nauyi ba, kuma muka rufe namu ido muka gabatar da shi gaban shari'a don ya girbi abin da ya shuka.
To Mai Dubun Isa kenan a yayin da ya fito ya nemi afuwar dukkanin 'yan ɗariƙar Tijjaniya a game da zagin da yi wa shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Shi dai Mai Dubun Isa a baya ya yi ƙaurin suna wajen 'yan ɗariƙa, inda 'yan ɗariƙa suke kokawa a kansa game da kafirtawa tare da zagin shehunan ɗariƙa da yake yi, musamman Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin masu cewa Shehu Ibrahim babu wani abu da ya koyar a addinin Musulunci sai kafirci da sauransu, inda a cikin waƙoƙinsa ya sha yin habaice-habaice na zagi Ga Shehu Ibrahim, wanda a baya-bayan nan kuma ya koma kan Shehu Tijjani, inda yake zagin Shehu Tijjani, ta kai ga ya ɗauko wani littafi na Shehu Tijjani da ya yi, wato littafin Mimiya, inda ya karanto wani baiti, yawa baitin fassarar gatari, ya ce wannan ma kafirci ne, daddanna wa Shehu Tijjani ashar. Wannan shine yasa 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka ga bai fa kamata a ƙyale Mai Dubun Isa ba, tura ta kai bango. An yi an yi da shi ya zo ana a zauna da shi ya nuna inda kafircin yake, idan bai gane ba ne a ganar da shi, a nuna masa cewa shi fassarar da yake yi ba haka ba ce, ga yacce abin yake. Amma Mai Dubun Isa ya rufe idonsa, ya ƙi yadda a zauna da shi. Wannan ta sa 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka ga ba za su iya shiru ba, ba za su iya haƙuri ba, aka kai shi ƙara kotu. A ƙarshe kotu ta garƙame shi, wanda Mai Dubun Isa ya shafe sama da wata ɗaya a gidan yari, wanda wannan ce ta sa a yanzu haka ya wani tudu wani gangare ya fito ya ba da wannan haƙuri cewa a haƙura a yafe masa, ba zai sake ba. To Allah ya kiyaye mu da zamiya, Allah ya kiyaye mu da son zuciya. Duk yama abin da ya kamata, duk abin da ka ga an faɗa a cikin littafi, idan kai fassarar da kawai littafin, kai a fahimtar ka littafin an ya zo da kuskure, to abin da ya kamata ka yi, bai kamata kai tsaye ka fito ka ce za ka yi zage-zage ko za ka yi raddi ba. A bisa adalci a kamata ya yi ka samu ahalin wannan littafin, wa'anda su gidansu ne, ka tambaye su abin da ka karanta kai wa fassarar gataran nan, ka ji shin me abin nan yake nufi, ni dai fa ga abin da na fahimta, ya abin yake? Idan ba haka bane ba, za su gaya ma ga fa yacce abin yake. Kaga daga nan ka yanke musu hanzari. Idan yacce ka fahimta haka su ma suka gaya ma, to kaga ka yanke musu halin hanzari. A bisa babin adalci sai ka je kai raddi, kai maganganunka. Idan kuma abin da kake nufin ba haka bane ba, sun gaya ma ga abin da suke nufi, to kaga baka da hurumin da za ka yi raddi. Kaga sun koyar da kai ga yacce abin yake kenan. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.